Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Allah wallahi. Kai, kakare ga kura, kai. La ilaha illallah. Ga mai sanda maganin ƙananan ƙwarin daji, sanda na ɗaya mai murƙa, sanda ɗaya mara murƙa, ga ƙaramin sanda mai kau da ƙarar ƙananan ƙwarin daji.
Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil.
Baƙin mai ne na babura mai ƙafa biyu. Muna da lita 1 mai murki, lita 1 mara murki.
Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da ƙarar inji tare da hayaƙi.
Tabbas Ipcon Boxer Super duniya ne.
Baƙin mai ne mai kyau da nagarta.
Bawan Allah, wanne zai sa maka?
Na gamsu, kowanne ma za a iya samu a ciki.
Ipcon Oil duniya ne.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan gizo ba ta yi. E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa, da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta. Hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila.
Da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Ina ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work harder, work smarter, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci. Sai ya bare don ka haɗa da zafin nema. Ba a samun dukiya da zafin nema. Ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema. Ba a samun ɗaukaka da zafin nema. Ba a neman arziki da zafin nema. Allah ka raba mu da zafin nema. Ya Allah ka tsare mu da zafin nema. Ya Allah ka raba mu da zafin nema.
Alhaji, ka yi haƙuri. Wannan lokacin wayannan bayan Allah ba da rigima suka zo.
To in ba da rigima suka zo ba, da me suka zo? Kai ka ga yadda suka sha gaban mota na ai. Eh, za ku bar ni in shiga mota ta in tafi ne ko sai na kira an zo an ɗaure ku dukan ku?
Za mu bayar, za mu ba da wuri, Alhaji.
Ai Alhaji, za ka tafi insha Allah. Muddin muka samu abu da muke nema a gurinka na bayanai, insha Allah za ka tafi. Ba komai ne.
To na lura kamar maganan baki ba zai yi tasiri a kanku ba. Bari ku gani. Na san yadda ake da irin ku ai.
Alhaji. Alhaji.
Bari kira zuwa.
A'a, ba sai ka kira kowa ba. Wallahi da alheri muka zo ba da sharri ba. Ba sai ka kira kowa ba. Da alheri muka zo ba da sharri ba.
Na san za ka yi tunanin mu fitinannu ne. Wallahi mu ba fitinannu ba ne, ba haka halin mu yake ba. Don Allah ka yafe mana abin da muka maka ɗazu. Na san za ka yi tunanin haka halin mu yake. To wallahi mu ba haka halin mu yake ba, Alhaji.
Wato kana ji? Alhajin Allah, Alhaji Baitullahi, mu mutanen kirki ne. Irin mutanen da ya kamata ka ja su a jiki ka koya musu irin sana'ar da kake yi. Mutanen kirki ne mu, za a ji daɗin mu'amala da mu insha Allah.
Allah ya kiyaye. Wallahi mutane irin ku Ba za su taɓa zama a ƙarƙashina ba, don daga ganin ku ba mutanen arziki ba ne ku.
Wallahi wannan zato ne, kuma zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Kuma mu dama ba wai so muke mu zauna a ƙarƙashin wani ba gaskiya dama ma.
Mu dai yanzu ka yi haƙuri don Allah ka saurare mu.
Ban gane ba. In yi haƙuri in saurare ku.
To, to.
To, ina sauraron ku.
Yawwa, wato Alhaji, yanayinka ne ya burge mu. Yanayin arzikin da Allah ya maka, ni'ima da kake ciki ta burge mu. Shine muke so mu ma cikin ikon Allah ka gaya mana hanyoyin da ka yi bi ka samu wannan arzikin da wannan dukiyar, yadda ka rena naira ka rena dala kake wannan abun. In zama mai kuɗi kamar ka sak, amma sak ɗin ba ina nufin tsarin halittar ka ba. A'a, mu tsarin halittar ka mun bai mana wannan, Allah ne halicce ka yadda yake son ka, amma arziki da Allah ya maka muna so mu zama kamar ka arziki. Wace hanya za mu bi, Alhaji?
Mu abin da ya fito daga mu daga ƙauye kenan. Kuɗi muka fito nema ba tashin hankali ba. Ko ɗazun ma da muka ɗan samu hatsaniya da kai, wallahi sharrin shaiɗan ne. Amma sam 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 ba halin mu ba ne, mu ba haka muke ba. Sai kuma Allah ya sa kai ma ɗin ba mai tashin hankali ba ne, sai baka biye mana ba. Kai haƙuri amma.
To ya tabbata ba ku da hankali. Dan da kuna da hankali ba za ku yi irin wannan maganganun ba. Wato ni Alai Garba Dala, saboda ba ni da hankali in rasa waɗanda zan ɗeba in ɗaura a kan dukiyata. Sai ku. Tun wuri ku sani cewa babu wata harka ko wata mu'amala da za ta haɗa ni da ku. Yawa, za ku bani wuri in wuce yanzu ko ba za ku bayar ba, ni da ku mu zuba mu gani.
A Alhaji.
Kai haƙuri dan Allah,
Za
A Alhaji.
dan
ku ba da ko ba za ku
A Alhaji.
Allah, dan
bayar ba?
A Alhaji, da Allah ka dakata, ka yi haƙuri.
Allah, dan Annabi Alhaji, dan Allah ka taimake mu.
Ya haƙuri Alhaji, da Allah ka yi haƙuri Alhaji. Ya haƙuri zaka Alhaji, da Allah ka yi haƙuri Alhaji. Alhaji, ka yi haƙuri Alhaji. Ka yi haƙuri.
Faɗa fa.
Dan ba da dan ba da dan ba da ka yi haƙuri Alhaji.
Zafin nema, ba a neman arziki da
Yanzu ya zami.
Samani, a ina gidan mutumin nan yake?
Na?
Gaya mana ina ne gidan shi ko gurin da yake sana'a.
Gidan da wajen da yake sana'a?
Eh.
Duk na san ko ina. Amma an gaya muku gaskiya, kar ku kuskura ku doshi inda Alhaji yake zama ko gurin sana'arsa. Wallahi shi Alhaji ba kan wallasa ba ne. Ku bar ganin yana bin ku a hankali. Idan kuka je gurinsa wallahi komai zai iya faruwa.
Kai, Samani, kawai riƙa mu muka ce babu ruwanka da duk abin da zai faru, kawai zo mu je. Mu je da Allah.
Yadda na gaya maka nan, in dai na ji alert kawai zuwa ɗauki mota. Eh, an gama magana. To ba damuwa. Sai na je su.
Mun sake dawowa ne.
Oh, dama kun san za ku dawo? Har ku manta abin da kuka yi min ɗazu?
Alhajin Allah, abin da ya faru ɗazu, Alhaji ai kai ne ka jawo. Kai da muka baka da mutum, ku gama harkokinku na kasuwanci, mu ma ka ba mu shi, mu kulla abin da za mu kulla da shi, sai ka sallame shi. Saboda ta wani fa daban da ba san ta mecece ba. Shine kuskuren da aka samu kai Alhaji.
Ikon Allah. Dama kun faɗa mini cewar kuna so ku gana da shi bayan mun gama?
Yanzu mu ba wannan ba. Sauri muke, muna da abin da za mu je mu. Ka zo mu je ka duba motar mu ka gani. Idan ta yi maka mu daidaita, idan ba ta yi maka ba mu san yadda za mu yi. Saboda na lura kai ɗin nan ba wani.
Kai, kar ka kuskura ka gaya magana. Tun da sun nake nazari a kanku. Samani?
Alhaji.
Anya, wa'annan mutanen ka tabbata mutane ne masu hankali?
Kai haƙuri Alhaji. Wayannan mutanen abokin mutuwa suke nema. Kuma ku ba fashi ya karzo man ba, kuma ratayar ma ba a bashi ba. Halin ku ne ja muku a wajen mai abincin nan, da yanzu bawan Allah can ku zai ɗauka ya tafi da ku ku samu alheri.
Kai, kai, in ka sake ƙara cewa tak a nan gurin sai na dunkula sai ka ji a cikin bakinka ko a cikin tumbinka. Wani iskanci ne wannan ne? Wani magana ke ga mutane haka?
A'a. Ikon Allah. To na gane ma ku kulla ciniki da ku zai iya jawo babban matsala. Saboda haka Samani,
Alhaji.
ka ɗauke su su je su ɗauke gwangwanin motarsu daga gunda muke sai da motocin nan. Tun kan raina ya ɓaci.
Alhaji ina neman afuwa, ka yi haƙuri. Wayannan mutanen Alhaji mutanen kirki ne. Kawai matsala aka samu yau sun tashi da hagu.
Amma a taimaka a yi cinikin harkar nan. Dan Allah dan Annabi, wallahi Alhaji na sare.
To shikenan. Amma ba don halinku ba.
To.
Kun yi sa'a. Kun ci arzikin wannan.
Na gode.
Saboda shi za mu je a duba motar ku.
Na gode.
To.
Alhamdulillah. Yanzu kun ga ciniki yayi kyau. Mota kuma ta yi daraja. Yanzu daga nan kuma sai ina?
Ilu. Lala samu wani bacin aljihun ko yake a sallama wannan ganyen ya tafi wa mu guri, kar ka fita bakin titi da a gane cewa kuɗi na cikin jakan nan.
Gaskiya ne. To yanzu ka wani abu, ka wani abu sai mu sallame shi.
Haba. Har mu kuma wannan rayuwar? Yaushe muka zo da cikin dole za mu kuma rayuwa a ce wannan kai abu kankani ba za ka iya ba sai na kawo ka kawo wani abu.
Sai kuma ka yi ai. Kaga. Kawo. Ah, Sammani.
Na'am.
Ko kuma dai ɗan dakace mu, bari mu ɗan yi shawara.
Da ba ku guri kenan.
In ma baka ba mu ba za mu baka mu. Mu da Allah Rabi.
Wai me ya ake ciki? Ka sallame shi mai kama gaban sa tafi.
Mu sallame shi ya tafi ina? Ai dan wannan salalan da yake bin mu ita ce za ta sa mu riƙe shi, saboda burinmu shine ya kai mu gurin wancan alhajin ɗan canjin nan.
Ilu, kana da hankali kuwa? Me wannan mutum wannan rashin mutuncin ko me ya kafa mu tafi gurin sa neman wani abu? Wani me zai mana ko kuma uwar me za mu yi masa? So kake ci mutunci mai sa a dake mu?
Rabi, to wannan zai sa mu haƙura da cikar burinmu.
Ba za mu haƙura ba, amma kuma ba za mu ci haram ba. Dole ne mu nemi kuɗi ko da tsiya ko da tsiya tsiya.
Yawwa Rabi, ka zo gurin da nake so ka so. Kaga babu yadda za a yi mu tafi mu je mu kama wata sana'ar da ba mu san cikinta ba, mu san wajenta ba, ba mu san samunta ko rashin samunta ba. Amma wannan sana'ar da muka gani a gurin nan na canjin nan, mun ga samunta iri-iri da idonmu a gurin mutumin nan. Saboda haka ya kamata mu nace masa ko yaya ake ciki. Dole mu bi shi ko yana so ko baya so.
Ai kana da gaskiya, dole mu nace a kansa ko da ba mu yi nasara ba domin samu ƙarin wani ilimi.
Kaga kuma duk tsiyan shi dai ba zai dake mu ba dan mun nace masa.
To
Kuma mu je.
Yanzu ku sallaman ku ban kuɗin nan. Zan koma rumfa saboda yanzu Alhaji zai fara nema na.
A Sammani, ka san me zaka mana?
A'a.
Mu je ka harka mu gurin Alhaji Garba, daga can sai mu sallame ka kai tafiya.
Gaskiya ba na so ne nisa da nan saboda yanzu duk ina tafiya Alhaji zai fara nema na, baya san yawan nan da nake yi fa.
Kaga Sammani, muna zuwa idan ka raka mu babu ruwanka da me zai faru, kawai mu za mu sallame ka daga nan mu wuce.
To yanzu
A'a, kar ka kuskura kamar wani dogon karatun cewa zai yadda ko ba zai yadda ba, kawai mu ci.
Ka san yanzu ko za mu nemi Alhaji ba a gida za mu neme shi ba, sai dai gurin sana'arsa, domin na san yanzu yamma ta yi, yana nan yana haɗa cinikin da aka samu da sauransu.
Ba komai, kar ka damu, kar ka damu. Mu je, kana ji ko? Duka ɗaya ne, da wancan da wannan duk riba biyu kenan. Ka ji ko?
Ba da
Ana magana kana mitsitsi da baki kamar amma da tsohon tinkiya.
Ya ma tafiya nake.
Safi ta ji.
A lissafin ki ba aikin banza, duk abin da aka yi. Ka ji ko? Ka ji? Kai, dan fa ana buƙatar ni in samu kwanciyar hankali a cikin wannan harkar ko wannan kuɗin mu daina yawo da shi akan titi. Mu tafi ɗakin motar mu je mu buɗe mu saka mu kulle mu to da mu kulle mu tafi. Amma mu da arzikin mu a hannu.
Ta! Rabi, lalle baka da hankali. Ɗakin hotel ɗin da masu shara suke shiga su fita shine za mu je mu ajiye dukiyar mu a ciki, ko kuma a'a ɗakin hayan da ba mu da tabbas wake da makullin da waye da waye suke da makullin mu je mu ajiye dukiyar mu a ciki.
A'a, mu ba ma riƙe makulli kuma ba ma riƙe kwafi. Idan mutum ya kama gida gaba ɗaya muke bashi makullansa, kuma ai ya kamata yadda kuka kama to ku canza makullan ku gaba ɗaya ku riƙe.
Kai, ni fa na fi gane fa jin jakan nan nake kuɗin nan inda ka san numfashi na, na fi gane in rinka jin sa a jikina, hankali na ya fi kwanciya. Amma haka kawai in je in yi sake na dafe. Mahaukaci ne ni.
Kun ga yadda kuke kallo na ƙaramin nan?
Eh.
A haka?
Mm.
Idan aka zo aka sai fili ko gida, ni ma haka mai gida na yake tura nan karɓo kuɗi niki niki.
Eh.
Kai!
Ɗan iska. Shekin surutu, haka ce za a amarya kishiya. Mu a harkar kuɗi fa mun san wahalar babu, mun san daɗin arziki, ba ma wasa da harkar kuɗi. Ka ji ko?
To kuma uga yanzu ai ba sai ka duka baki.
In ka gaya min da baki ma zan iya fuskanta.
Ai kai din ne sammani, wani lokacin in ka fara surutu kamar kanari, in ba dai an dan bugi bakin ka ba baka shiru. Kai gaskiya kai Rabe, na rantse da Allah ni na gaji. Wannan mutumin kawai ya jan mu kake da kafa, ina zaka kai mu ne da kafa? Mu nemi abin hawa a hawa abin hawa, ba zan jure wannan nisan tafiyan ba gaskiya. Ha? Haka kawai.
Ni da kuɗin ma kuka ban da riƙe muku wallahi.
Kai wane?
Kuɗin ma.
Wane kuɗin?
Da riƙe muku tunda na ga mana.
Rabe, anya samanin nan kada a haɗa baki da kai fa a ƙwace mana kuɗi ba.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai.
Yawwa.
Haba Rabe.
Na Audu.
Rabe dan Allah ka haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ga kunya ka turo min kuɗin mutane.
Haba ba ku da da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, bakin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu, Ipcon Oil ya samu nagartacce abun dogaro.
Ipcon Oil.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Cibiyar da ta shahara a nahiyar Afirka da ma faɗin duniya, musamman wuraren da ake amfani da yaren Hausa. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya sa albarka a wannan cibiya tamu, yadda mafi yawan al'umma mun ba su magani suke samun sauƙi da izinin Allah. Cibiyar Alhikima ta dogara ga Allah, domin Allah shi yake jarabtar bawa da ciwo, Allah kuma shi yake bawa bawa sauƙi. Mu dai iya bakin ƙoƙarinmu shine mu yi ƙoƙarin samo ingantattun magunguna wanda likitanci na zamani ya yadda da shi, da likitanci na gargajiya ya yadda da shi, da ma addinin Musulunci ya yadda da shi, sai mu ba wa al'umma akan cututtukansu da larurorinsu a matsayin magani. Tsarin cibiyar Alhikima shine idan muka baka magani, idan ka samu lafiya ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki domin daga shi ne. Idan kuma ka samu akasin haka, za ka dawo bayan sati 2 Domin shigar da ƙorafi na maganin da ka sha ya ma aiki ko bai yi maka ba. Domin shi magani jarrabawa ake, sai ka yi sai a gadace. Abin da mu dai muka sani, muna iya ƙoƙarinmu wajen tabbatar da ba wa mutum maganin ciwonsa. Ni Abdullahi Alhikima, ni da kaina ina babban birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Za ka same ni ni da kaina da izinin Allah. Idan kuma ba za ka iya zuwa ba, ka ɗauki wannan lambobin waya ka tuntuɓe mu a duk inda kake a nahiyar Afirka. Za mu iya aika maka maganinmu da izinin Allah. Muna tawassali da sunayen Allah mafiya kyawu. Allah ka ƙara sa albarka cikin magungunanmu. Allah, ba don iyawarmu ba, ba don halinmu ba, don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, duk wanda muka ɗau maganinmu muka bashi, Allah ya sa mu zama sanadi, Allah kuma ka bashi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wato Alai Sadi, ba ni da wani buri ya wuce in ga ana kawo min harkar dala. In ji kasuwa tana kyau. To kaga in na samu wannan? Khalifa?
Mun kammala lissafin, sai kuma kuɗin da ka ce a ware ma ga suna ware.
Ok, to ba damuwa, insha Allahu ina ga abin da za a yi, zan kira shi manajan ya zo ya karɓa a gida da safe. Kai dai ka tabbata yanzu ka rufe shagunan nan sai ka wuce gida.
To shikenan, Allah tashe mu lafiya.
Yawwa, ka gane? To idan aka ce kasuwa ta yi kyau, farashi yana hawa.
Kun ga wajen bencin can?
Eh, gashi nan, gashi can, gashi can.
To ga Alhaji can a wajen a zaune. Saboda haka ku je can ku same shi. Ni yanzu ku sallame ni kawai na koma.
To dama ai alƙawari alƙawari ne ai. Mu ba ma saba alƙawari, mu ba ma riƙe hakkin mutum. Sallame shi Rabi. Sallame shi, sallame shi. Ba shi Allah, ba shi duka, ba shi duka.
To, Allah ya sa musu albarka.
To sai ka ga ɗan ƙaramin abu za ka yi, sai ka ga kuɗin sun ruɓanya. Ka gane? Sai ka ga riban ya ruɓanya, ya dawo maka da wasu maƙudan kuɗaɗe da bakwa.
Suwaye waɗannan kuma? Suwaye waɗannan ɗin?
Alhaji.
Wai yanzu ku saboda tsabar jaraba nan ɗin ma sai da kuka biyo ni, wai ku wasu irin mutane ne?
Alhaji, wallahi ba jaraba bace, zuwa muka yi mu baka haƙuri.
Eh, Allah ya huci zuciyarka kuma mu ƙara miƙo ƙoƙon mu. Allah bai taimake mu, Allah ya sa kai ne sila arzikin mu. A yi haƙuri a dube mu ka abu ya halin mu.
Suwaye waɗannan ɗin? Alhaji, ka san su ne?
Na san su. Amma Alai Sadi, in gaya maka, waɗannan mutane da kake gani tun da rana suke bi na. Duk inda na je sai sun bi ni, sai na gamu da su.
Kai, ku tashi ku bar nan gurin. Dan in ba so kuke ranku ya ɓaci ba. Dan ni ba kaman Alhaji Garba bare.
Kai la kabara can. Zuciya ce kai karewa fushi. Ina ruwanmu da kai? Ai ba faje da kai ka zo mutane dan karan kaɗan miya ka zo mutane su rusa nan gurin.
Rabu da shi, rabu da shi. Lasfika, lasfikan Alhaji, makogwaran Alhaji. Alhaji bai kore mu ba, kai ka kore mu.
Ni ne bafaje? Kun ga na yi muku kama da bafaje?
Kaga Alai Sadi, ka kwantar da hankalinka. Ai waɗannan bai kamata ka biye su ba. Kai daga ganin su ka san kwakwalensu, kwakwalwarsu daga gani waɗannan ba daɗi. Saboda haka babu amfanin biye su. Kuma wallahi sai sun gamu da abin da suke nema wani lokaci.
Insha Allah.
An mu abin da muke nema.
Alhamdulillah.
So muke mu same shi dama.
Alhamdulillah.
Burin mu kenan.
Ka fuskanci abin da nake gaya maka ko? Da Allah tashi mu tafi. Wannan ba sai ka biye su ba. Kuma kar ku ƙara zuwa inda nake, na gaya muku, ko da bakin wasa ne. Da Allah mu tafi Alhaji.
Allah yau ga mu zama gatan mu.
A dube mu Alhaji.
Duba lamarin nan dan Allah.
Ko da ma ba a san mu. Allah ya ba mu, gashi ya ba mu, kowa na samu, kowa na bin mu. Zafin nema, zafin nema, nema ne.
Ilu.
Zafin nema, zafin nema Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can ƙasa.
Ilu kaga. Wai ya banka gani.
Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka, wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa.
Wallahi dalan Amurka.
Ai kuɗi ne.
Wallahi dalan Amurka ce.
Kai. Alhaji!
Dan bagi daji dan mai bakin tsiya. Sai ka tara mana jama'a.
A'a, haƙƙin sa kira shi bashi mana.
Allah ya sallame mu. Kana wani
Zafin nema.
Khalifa.
Zafin nema, zafin nema.
Wai da ka bani kuɗin nan a ina na sa su ne? Ko dai ban karɓa daga hannunka ba ne?
A'a, ka karɓa Alhaji. Ka karɓa ka sa a cikin malin malin ɗinka. Ka ce za ka je gida ka ba wa ka kira manaja ya zo gida ya karɓa.
Ikon Allah, ikon Allah. To yanzu haka Khalifa, maganan da nake da kai, na kira wanda ya kamata ya zai karɓi kuɗin nan. Ya zo, na nemi kuɗin nan sama da ƙasa ban gansu ba.
To ka duba cikin motan ka mana, ko a ciki suka zube.
Wani mota kuma? Na binciki mota, ba inda ban bincika ba, ban ga kuɗaɗen nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ko za mu koma wajen mu je mu duba?
Kai Khalifa, a wannan zamanin da muke ciki, ta ya mutum zai yadda kuɗi masu ɗimbin yawa irin wannan a bakin titi kuma a ce ya koma ya same su?
Eh, haka ne Alhaji, amma duk da haka ya kamata mu je a duba, inda rabo insha Allah sai kaga an same su.
To shikenan, yanzu ka tsaya inda kake, ina zuwa zan ɗauke ka mu je mu duba. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne.
Daga ni har kai babu wanda ya san menene dala ta Amurka. Yau ga ta a gabanmu, kuma ya tabbacin cewa ƙwaya ɗaya dala mun ji ana faɗa cewa ta haura ₦1,000. Don haka wannan haƙƙin ba namu ba ne, me abin yi, me ya kamata mu yi?
Tunanin da nake ta yi kenan Rabi. Amma dai ina ji a jikina, ina ganin kamar, ban ce ba lalle lalle haka ba ne, amma ina ganin kamar Allah ne ya sallame mu, sai ya turo mana waɗannan dalolin saboda mu je mu samu mu ma mu sarara. Saboda wallahi yadda muka ji daɗin arzikin nan, Allah ya gani, Allah ya ga zuciyata. A ce mu sake komawa talauci irin wancan. Kai! Na rantse da Allah ba zan koma Tunga ba. Daga nan Ogere na wuce kudu na yi ko in yi Fatakwal. Daga nan na samu in tsallaka in yi Ghana. Don wallahi ba zan iya komawa Tunga ba. Irin rashin mutuncin da muka yi a Tunga. Sannan a ce mun sake komawa ba mu da ko sisi. A'a, wallahi wallahi da tsufa da talauci gwamma mutuwa da ƙuruciya.
Kai, Ilu, ba a taɓa yin arziki da kuɗin haramun ba, amma an yi ba za a wanye lafiya ba. Babu yadda za a yi kawai kuɗi su zo maka bakatata ba tare da sila ba. Kana ji Ilu? Ko da Allah ta yi sallama mu kamar yadda ka faɗa, Allah ba zai sallame mu da haramun ba, da halaliyan mu za a sallame mu. Allah ba zai ba mu damar cin haram ba kamar yadda muka tashi tun farko. Mu ji tsoron Allah, mu ɗore akan yadda tarbiyyar da muka samu. Ka ji Ilu?
Ka ji mahaukaci, ka ji mahaukaci. Rabe, to in ban da toshewar basira irin naka, ka taɓa ganin Allah ya sallama mutum, ya sallama mutum kai tsaye ba ta wani hanya ba, ba ta silan wani ba? Ni duk da dai tsakanina da kai dai dukanmu dai ba wanda yake cin haramun, ba za kuma mu taɓa yin kuɗi ta hanyar haramci da hakkin wani ba. Saboda in dai da na tabbata wannan kuɗin hakkin wani ne, to zan haƙura, an haƙura. Amma dai wannan ai ba hakkin wani ba ne ai. Sata muka yi? Ba fa sata muka yi ba Rabi. Allah ne ba mu.
Haba Ilu. Yanzu Ilu, wannan kuɗin Ilu shi ne ya yi kansa, ya saka kansa a cikin leda, ya adana kansa, ya zo ya ajiye a kwiɓin shi kuɗin da kansa don ya zama namu mallake su. Kai tun da kake ka taɓa ganin ba guminka ba, ba kai wahala ba, ba kai komai ba, kawai ka tsinci wannan kuɗin hanya ka ce naka ne. Ilu, don haka daga ni har kai ba ma cin haramun. Ka daure mu ɗore a haka. Ka ji ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne Rabi. Amma dai sai mun nemi sani, sai mun yi tambaya. Rabi, ɗan mai da kuɗin na cikin leda saboda in na gansu ji nake zuciyata tana wani iri. Ka san zuciya ba ta da ƙashi.
Kar ka sake haramun ya dinga burge ka Ilu. Ka ji ko? Mu je mu tambaya, kana so ka ce fatawa za mu nema ko yaya?
Kar kai nan kai can ka kasa samo komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai.
A'a, babu komai. Daman so nake kawai na ji. Har yanzu kana ji da ni?
kamar yadda kake ji da ni kafin ka tafi birni?
Haba, haba Saude, haba masoyiya. Kina gidan kuma ina ji da ke, balantana kuma a ce kina gidana. Kin dai san akwai soyayya mai ƙarfi tsakanina da kuɗi, amma duk soyayya ta da kuɗi ba zai sa in mance masoyiya ta ba ai.
Har ka sa na ji sanyi a raina. Ai ko ban faɗa maka ba, koyaushe kowane lokaci kana raina.
Allah sarki masoyiya. Rabi haka.
Kamar ya mai haka? Ka ji ka ta shiri ta wani ya zo ya warce wannan jaka ya rabu wannan abin da ke rage a cikin wannan jakar shi kaɗai rage mana, bamu da komai ya ƙare.
Haba Rabi, ya za a yi kuɗi na ka faɗa na mutum ya ƙwace?
Ka dai bari kawai, tana wurina, hankali ya fi kwanciya, dukiyar nan tana wurina. Kai ka cigaba da wayarka sannan ka ce wannan sanda za a warce ma ka sani.
Masoyiya, ki kula min da kanki. Kin ji ko?
To shikenan.
Yawwa masoyiya. Allah miki albarka. Haka nake son ji. Zan kira ki zuwa anjima, zan kira ki.
Kaga Salma kuma. Hello Salma, ya haƙuri, ya haƙuri, zan kira ki. Muna nan za mu tattauna abin da ya shafi rayuwarmu ne, kin ji ko? Zan kira ki in mun gaba. Barka fitowa.
Ina fatan dai lafiya, dan da aka ce ana sallama da ni ban yi tunanin ko zan gani ba.
A lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah.
Ilu, yi masa bayani.
To. Malam Adamu, ganin da muka maka kwanakin baya, to yanayinka da yanayin kalamanka sai ya nuna mana kai kana da ilimin addini kuma kamar malami ne kai. Shine muka zo da wata 'yar
Masha Allah.
Fatawa.
Mene Fatawa.
fatalwa shine
Fatawa dai.
Fatawa.
Fatawa, yawwa fatawa shine muka zo domin maka wani tambaya.
To me neman ilimi dai. Amma ban san abin da ke tafe da ku ba, ku yi tambayan ko Allah ya sa na sani.
To.
Ka faɗa mana.
To.
Masu bi a'a.
Wasu mutane ne suna tafiya shikenan sai suka tsinci kuma maƙudan kuɗi. Da suka tsinci kuɗin kuma
Kai dakata. Akaram kallau. Ba mu fa mu ne muka tsinta ba. Dan ka fahimci bayanin. Ba mu ne muka tsinta ba. Duk a bayanin da zai maka ba mu ne muka tsinta ba. Ci gaba da bayani yadda zai gani.
To ko ku ne ko ma ba ku ba ne, hukuncin dai guda ɗaya ne akan kowa.
To.
To da suka tsinci kuɗin sai suka nema suka nema sai suka rasa mai kuɗin. To ai kaga kuɗi a zama nasu ko?
Ba nasu ba ne. Ba nasu ba ne.
To. To. To fa amma ba su ga fa wanda ya yarda kuɗin ba fa.
To sun tabbatar inda suka ga kuɗin wurin zuwa ne na mutane?
Eh, kusan haka, kusan haka ne.
So ya zama lallai ku je ku ci giya. Dan in har kuka taɓa wannan kuɗin kun ci haramun.
Kana ta cewa ku ba fa mu ba ne.
Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne.
Ka san Allah, ka bi mu a hankali, ba mu tsoron rigima. Inda kake dan kwata ina a gaban mu wallahi muka damƙe karanka ne zai ɓace. A to ya zo mana, mu akwai wanda muke tsoro ne? Wanda muke tsoro.
Ni abun faɗa.
Ka daina fara ka saki ka daure.
An kai daɗe. An tashi lafiya. Barka.
Me ya haɗa ka da waɗannan mutanen?
Baƙi ne kai sun zo da harka, amma kuma sun ce kai suke so su yi magana da shi, shi yasa na saurare su.
Yanzu Khalifa, kai ka ga waɗannan, ka ga mutanen da suka ma kama da masu neman canji?
Wallahi ni ma Alhaji buhun nan ne ya mun barazana, shi yasa na saurare su.
Kana ji Alhaji, magana ce muka zo ta mai muhimmanci, idan ka saurare mu kuma shikenan, ko ba saurare mu shikenan.
Kun gan ku? Ina so in tabbatar muku wani abu. Duk malejin haƙuri na kun ƙure shi. Wallahi na rantse da Allah, in na ƙara ganin ku a inda nake, wallahi zan sa a ɗaure ku. Kuma a ɗauren za ku kwana.
Alhaji, alherin da muka zo da shi ta iya yiwa kai ne ma za ka amfana da shi ba wani ba.
Ni za ta amfana?
Eh.
Jiya ma kaman a nan na barku na tafi. Ko dai a kai haba ina ai ba ku yi kama da kalan mutanen da za su yi tsintuwa kuma su dawo da abin da suka tsinta a inda suka yi tsintuwar ba. To amma ku faɗa min wace magana ce.
Shi yasa ake cewa zato zunubi. Saboda akasari bai cika zama gaskiya ba, kamar yadda zatonka da kai yanzu bai zamto gaskiya ba. Tsintuwa ce muka yi a wajen da ka bar mu jiya. Abin da ya dawo da mu kenan yanzu.
Alhaji, kuɗi ne muka tsinta muke so mu ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Saboda haka ka faɗa idan naka ne mu baka haƙƙinka, in ba naka ba ne kuma mu nemi masu.
Shin wane kala ne za ka faɗa? Nawa ne za ka faɗa? Idan kuma ba naka ba ne, akwai wani ɗan uwan naka da tare da shi, sai mu tambaye in nashi ne, shi ma ba shi abun sa in ya faɗa.
Kai ya rabi, wannan ai bai kama da mai arziki ko kaɗan. Gwamma dai shi wannan ɗin.
To, lallai kuɗi na akwai kuɗi na da suka ɓata, lallai tabbas. Dalolin Amurka ne. Dala 50,000 a cikin farar leda. Allahu akbar.
Buɗe suka gani, buɗe suka gani. Su ne.
Kai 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 kai. Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Khalifa, su ne fa.
Allah ya amshi addu'a, yallaɓai.
A a a a to gaskiya na gode. Na gode muku sosai. Allah ya saka. Na gode sosai. Da Allah kuma ku yi haƙuri da fahimtar da na yi muku da farko.
A'a Alhaji, kar ka damu, dama iyayenmu sun gaya mana. Duk sanda ka je baƙunta guri, a yadda ka gabatar da kanka haka za a ɗauke ka har ka bar wajen. So ba mu zo gurin ka ka gan mu a mutanen kirki ba, ganin farko da kai mana shi sa kake tunanin ƴaƴan iska ne mu ko kuma mutanen banza ne mu, to ba haka muke ba.
Halinmu ne, halinmu ne ya ja mana.
Gaskiya ne. Eh to. Na gode.
Shikenan.
Mun bar ku lafiya.
Ya mana. Tsaya mana, ai saurin tafiya ba naku ba ne. Eh, saurin tafiya ba naku ba ne. Ai akwai tattaunawa ta musamman da ya kamata mu yi da ku. Za ku iya zaman shago ai ko? A wa yake kira na? Okay. Khalifa.
An kai daɗe.
Ka kai su ciki. Kaga ka samu abokan aiki. Ni zan ansa wannan kiran, in na gama zan same ku a ciki.
Shikenan.
Sai ku bi shi.
A kawo.
Yawwa.
Kai. Kai.
Turan kai daɗe.
Jika za mu zo mu same ka.
Okay. Nan ne to.
Je ka lala ɗan iya. A ɗan iya.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake.
Yawwa, zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi iznillah. Cibiyar sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Haba, jimana, haba, haba Tala. Wai da Allah har yanzu baki huce ba ne? Wai me yake faruwa ne? Laifin me na miki haka ne? Abun nan ko zagin ki ne Tala, ya kamata a ce kin huce haka. Bale ni ban zage ki ba. Haba da Allah.
Ni wallahi da na san kai ne ma ba zan fito ba. In gaya maka ma zancen gaskiya ka sani.
Wallahi na riga na sani Tala. Shi yasa ma na ce kar ya ce in ji ni ne. Ni ban ga abun ɓacin rai tsakanin ni da ke ba Tala haka. Abun na ga kin ɗauke shi da zafi fa. Bai kamata a ce abun ya zama haka tsakanin ni da ke ba Tala.
Au, wai haka ma zaka ce? Nan fa muna tsaye da kai muna firan mu lafiya kalau, amma saboda ka ga Rabi a gaban Rabi ka ci min mutunci saboda kai ka ga kuɗi. Ko sallama baka bari muka yi baka ɗauki kafa ka tafi.
Haba Tala, bai kamata ki riƙe ni da wannan ba ai. Ai kin san kuɗi shegen abu ne. Na jima ban yi tozali da damin kuɗi ba. Kuma kin san samun kuɗin kansila yanzu ba kamar irin na da a baya can ba ne. Haba, inda irin na da a baya can ne, shi da kansa bai isa ya kira ni bale ma ya aike ni.
Eh, ai haka zaka dinga cika baki, haka kike cika baki kullum. Ni ba ma wannan ne babban laifinka ba. Laifinka shine ai da ka tafi ka riƙe kuɗinka ka je aikan shi, ka dawo gurina? Ai baka dawo ba. Washe gari ma baka dawo gurina ba. Sai yanzu da ka je ka gama fatali da kuɗinka ka kashe kuɗinka shine zaka ɗauko ƙafa ka zo gurina. Ko cingan baka siya mun ba. Ai ni wallahi kallon ka kawai nake yi.
Haba Tala, ai ke zaki ba da shaida na akan wannan abun. Ai ni ba marowaci ba ne. Muna tsaye da shi muna hira ba wallahi in gaya miki sai ga mai gida na honorable. Wallahi shi ya zo ya ɗauke ni muka tafi birni. Ba mu dawo ba sai bayan kwana 5. Yanzu na dawo ba gashi ni da kaina kawo kaina ba. Haba.
Tsakaninka da wa?
Haba, tsakanin ni da ke kuma ga gaskiya ga rantsuwa Tala. Ai bai kamata sai na rantse ba ai. Eh?
To, na yadda.
Kin yi haƙuri? To ai ba haka zaki gaya min kin yi haƙuri a baki ba Tala. Ai fuskan ki ya gwada min cewa kin huce.
Kai, Ilu, ba fa zai yi mutumin nan ya kai mu wurin sa da mu ya gaya mana ƙauli da ba a ba dan mu zauna a ƙarƙashin sa. Mu fa ba za mu zauna a ƙarƙashin kowa ba. Mu masu zaman kan masu gidan kanmu ne.
Rabi, ai babu wannan magana ai. Wannan zance babu. Mu da muke so mu yi kuɗi kuma mu zauna a ƙarƙashin wani? Ai sai dai a zauna a ƙarƙashin mu ai.
Yawwa, to dama ai so nake in gane cewa shin kana cikin hankalinka ko baka cikin hankalinka, domin mu iyayen gidan kanmu da kanmu ne, ba yaran kowa bane. Dan kada mu shiga cikin wani magana kai mana shirme. Yawwa, mu kuɗi muka fito mu yi na gaske, na gasken gaske, ba kuɗin wasa ba.
Amma yanzu matsalar ita ce, ta ya za a yi mu san kan harkar, mu san kwastomomi, kwastomomi su san mu, su yarda da mu. Ka san fa harkar canjin kuɗi ba kamar harkar gwanjo da harkar gwangwan da muka yi ba ne a baya. Wannan harkar dole sai ka san mutane sun yarda da kai, sun aminta da kai kafin ma su baka harkar kuɗi.
Eh, gaskiya ne, wannan ma fa abun dubawa ne.
To ka gani, saboda haka ina ga mu kwantar da hankali, mu natsu, mu san kwastomomin, kwastomomin su san mu, mu san shige da ficen kuɗi da komai da komai. Suna ganin mu, muna ganin su, sun aminta da mu, ka fahimta? Shi yana mana kallon ya ajiye 'yan ƙauye a shago suna masa gadin shago, mu kuma muna harkokinmu, muna haɗa abubuwa a fakaice.
Muna ganin dala. Wato ungulu da kan zaba za mu yi masa kenan. Inda za mu fahimta a taƙaice nan muna samu, nan kuma muna kwanyan mu tana ɗiban abubuwa.
Shi abu a to ba za mu ba ne kanmu ya murfi?
A to na yadda.
Babu.
To mu je ciki, amma ba nan jaka.
Ya mana rabe.
A'a ilu.
Bari
Wannan tun da muka taho a hannunka take, kuma kuɗin nan ni da kai ne, halak malak namu ne, ba kai kaɗai ba ne.
na sani Rabi. To amma dai ka san ai ba zan cinye kuɗin ba. Ni ba macuci ba ne, kai ma ba macuci ba ne.
Eh, to kuma haka ne.
To.
To alfarma ɗaya mai da ita hannun dama tun da za a hagu take.
Eh. A'a, ni na fi jin ta a nan a loko.
Wallahi gani na ta fara kama da kai ne abun nan.
Ba komai, in sa ta a loko dai in riƙe gam.
Mu je ciki. Eh ilu na. Jana.
Wannan ne sha, a'a, na gaba ne.
Wancan ko?
Na gaba ne wallahi.
To kun dai ji yadda sana'ar take.
A. Ilu, in dai haka ne wannan ba abu ne ma mai wahala ba. Za mu yi abin da cikin kwanciyar hankali ba tare da mun yi zaman shago ba, tun daga abin dalla-dalla.
Dole sai kun yi zaman shago. Saboda ana buƙatar duk wanda zai yi wannan sana'a sai ya san kuɗin ƙasashe daban-daban. Sannan kuma sai ka san hawansu da kuma sauƙansu. Sai ka zo kana bambance jabun kuɗi da mai kyau.
Ai mu da kake gani mutanen ƙauye kanmu yana ja sosai, muna da basira. Ka san mun riga mun saba da hadda. Yanzu a ɗan wannan zaman da muka yi da kai, duk kuɗaɗen da ka nuna mana mun yi haddansu.
Kam.
To shikenan, za mu gani. Sannan kuma ba zai yiwu kuna yawo da kuɗaɗe tsirara ba. Dole sai kun buɗe account a banki.
Banki?
Banki?
Ƙwarai da gaske.
To, ina da tambaya a daidai wannan gaban da aka zo. Yanzu kaddara mun je mun buɗe bankin, muka zuba kuɗinmu gaba ɗaya, sai bankin ta yi gobara ko kuma 'yan fashi suka wawushe kuɗin kaf. Menene matsayinmu?
Kuɗin ba zai taɓa salwanta ba. Kuɗin ku suna nan daren dam. Saboda duk wani banki da ka sani ba wai duka kuɗaɗen bankin suke ɗebowa su zuba a ciki ba. Sannan kuma banki da nambobi suke amfani. Kuɗaɗen ku suna iska. Kuma duk wani banki da kuka sani suna da rassa a garuruwa daban-daban a jihohin nan.
Eh,
Ko da bankin da kuka sa kuɗi ya lalace, wa'annan bankunan za su yi haɗin gwiwa domin tashin wancan bankin.
Ilu, ka ce harkar duk kama kama ce, duk ƙarya ce. Yau kuɗin ma cirani suke tafiya shi. To kaga ku harkar da kuɗi suke tafiya cirani, kaga akwai damuwa a ciki. Ilu, abin da ya kamata mu ko da za mu buɗe wannan asusun ya zamanto cewa dukiyarmu ba gaba ɗaya za mu kwashe mu zuba a ciki ba, sai mu rage ɗan wata a hannunmu.
eh, eh. To dama hauka muke da za mu ɗibi kuɗi gaba ɗaya mu zuba su a banki? Kana fa ji fa ya ce kuɗin a iska suke yawo.
To
Ai kuɗi a hannu su ne kuɗi.
su ne kuɗi.
Kuɗi kam suna cikin banki suna yawo a iska. Yanzu kaga, a me sunanka? Khalifa. Ya me da me da me da me ake buƙata wanda za mu tanada saboda buɗe asusu a banki, saboda daga nan bankin muka wuce.
Wannan ba matsala. Komai zai tafi yadda muke buƙata in Allah ya yarda. Kai dai kawai abin da nake so da kai, ka sa His Excellency ya sa hannu. Sauran aikin ni ka bar min, na san yadda za a yi. Ok, to ba damu, ba damu.
Kaga abu mararan kuɗi.
Assalamu alaikum.
Alhaji, wa alaikum salam.
Yawwa, to ku yi haƙuri na ɗan ajiye ku na waya na ɗan tsawon lokaci.
A ba komai, ai da gani na san maganar manyan kuɗaɗe kake yi. Ba komai insha Allah.
Masha Allah. To mu je daga ciki.
Ok, ciki?
Eh, mu ƙarasa. Bismillah. Yawwa, to sannunku.
Yawa, sannu.
Madalla. Menene sunan malaman?
Ni sunana Ilu, shi kuma Rabi.
To madalla. Kuma kuka ce sana'a kuka fito nema?
Eh ƙwarai, sana'a, amma ba kowace iri ba. Muna da zaɓin nagartacciya.
Eh, so muke mu yi kuɗi, manyan kuɗi sosai.
A'a. To, da farko gaskiya na ji daɗin wannan abu da kuka yi min.
To.
Hakan ya nuna cewa kun samu tarbiyya da riƙon amana daga wurin iyayenku.
Alhaji Allah, ai mu in dai haramun ce ba mu haɗa hanya da ita ba. Za mu iya nema kowane iri, amma dukiyar wani mu babu ruwanmu da ita.
Allahu akbar. To haka ake son musulmi. Saboda haka zan ba ku wata dama.
To.
Amma da farko ku sani cewa wannan ƙaramin shagona ne. Ina da manyan-manyan shaguna a cikin gari waɗanda a nan nake renon yara. A hankali idan kuka jure, to sai a kai ku ɗaya daga cikin manya-manyan shaguna na. Kaga ta wannan hanyar wasu ma suke samu su tsaya akan ƙafafunsu.
Yawwa Alhaji, abin da muke so mu ji kenan. Saboda mu so muke mu tsaya a kan ƙafanmu, wuyanmu ya yi ƙwari sosai a ƙanƙanin lokaci. Saboda wallahi maganan zama a ƙarƙashin wani ne ba ma iyawa.
Eh, domin mu kuɗi muke so mu yi faka-faka, miliyoyin kuɗi su shigo. Amma maganar ka je ka zauna a ƙarƙashin wani kana, mu ba mu saba da wannan ba gaskiya. Wannan ba tsarin mu ba ne.
Babu shortcut a neman dukiya.
To.
Muddin kuna so ku kai labari, to dole ku tsaya ku koyi sana'a sosai. In ba haka ba, to ko da kun samu kuɗin ba za su amfane ku ba, sana'ar ma ba za ku iya riƙe ta ba.
A Alhaji, kuɗin dai su shigo. Mu in dai sun shigo babu wani abu, amma magana a ce za mu je mu jira wani abu a ƙarƙashin wani, a mu wannan ba na abu da mu za su zo kuɗi su zo faka-faka abin da muke buƙata.
Kai Rabe.
A ka bari a gama gaskiya mana ya haka.
To.
Shine.
Wato na lura da zuciyar zafin nema kuka fito.
Eh wallahi.
To saboda haka zan ba ku wani zaɓi.
To.
Idan sana'a kuke so, za mu koya muku sana'a ta yadda za ku samu dukiya mai ɗorewa. Idan kuma kuɗi kuke so, to zan ba ku madarar kuɗi naira miliyan 20
Ilu.
daga cikin kuɗin da kuka kawo kuka dawo da shi. In ya so sai ku je ku ci gaba da abin da kuke yi.
Ilu, har naira miliyan 20?
Rabe? Rabe, ban da garaje, ban da garaje, mu bi abin a hankali. In na fahimce ka, in aka koya mana sana'a, babu magana a ba mu madaran kuɗin kenan.
To ai wanda za a koya wa kamun kifi, ai ba sai an bashi kyautan kifi ba. Idan sana'a ce kuke so, za mu koya muku sana'a yadda za ku samu abin da ya fi naira miliyan 20.
Ah,
Idan kuma ɗan dakata mun, ana kana da azarbaɓi, ɗan dakata.
to, to, to.
Idan kuma kuɗin kuka zaɓa, to ni yanzu haka a inda nake zaune nan sai in cire naira miliyan 20 sai in baku, in ya so ku je ku ci gaba da abin da kuke.
Wato Alhaji, mu mun fi sabawa da riƙe madarar kuɗin. Amma maganar a ce wai za a koya mana sana'a da bakin ke ka faɗa fa, ita sana'an nan sa'a ce, mu kuma sa'an nan tana ɗan yin haka ne mai haka, bamu da sa'a a sauran harkokin mu, gara kuɗin nan su zo mana a ba mu su a hannu.
Rabe, da kake cewa mun saba da riƙe madaran kuɗi, da muka riƙe sun yanzu ina suke? Abubuwan nan fa dole sai mun bi su a hankali.
To, idan na fuskance ku, sana'ar kenan kuke so.
Eh, a'a.
Eh, eh.
To, kuɗin kenan kuke so?
Wallahi Alhaji, zaɓin da ka ba mu ɗin ne wallahi zuciyoyinmu sun samu rauni.
Kuma yanzu wannan zaɓin da ka bamu kawai wallahi raba mana wuta dai kake ta yi dai.
Wato ilo, ni zuciyata ita ce mu karɓi kuɗin, sai ƙwaƙwalwata ita ce sana'a. To abun ne duk kamar an daidai kamar ba daidai ba.
Abin da dai za a yi, ina nan a nan ina jiran zaɓin ku. Sai ku sasanta kawunan ku.
Hai, Rabe.
Wannan shirin da kuka kalla kamfanin baƙin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da ɗawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga haƙuri. Ni ma gashi ina gwada tawa datar. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga.
Kwantar da hankalinka. Ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hamu.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku yi downloading ɗin manhajar Data Cheapest.
Data cheapest. Ma tabbas na samu biyan buƙata da ka gabatar min da Data Cheapest.
Sama. Data Cheapest wata manhaja ce da take da sauƙi da ƙarfi, sannan ga sauƙin farashi. Za ku iya sayan MTN data 1 gig akan ₦200 kacal, sannan za ku iya biyan kuɗin jarabawar WAEC, NECO, NABTEB da JAMB da kuma wani irin bill da TV subscription. Data Cheapest.
Biyan buƙata nan take.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata Da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da